Ƙorafe-ƙorafe ta ɗauka tana yi. Shin me ta gano?
Gwamnati bai amfani da shi an ci zarafi ko an musguna wa wani ba. A wannan yanayi ne, bisa tanadin doka, muka karɓi ƙorafi daga ƙaramar hukumar Albasu na wasu mata da ake zargi, aka ce an zarge su da maita, kuma an nemi da su biya kuɗi. Wannan kuɗin da aka ce su biya, sakamakon sarkin mayu da ya zo ya nuna su, ya tabbatar da cewar mayu ne. Saboda haka laifi sai ya koma kansu. Wannan dalilin ne ya sa hukuma ta duba. Da farko dai na magana da mai girma hakimi, ya sa aka tura min sarkin mayu kan shi. Na arba da sarkin mayu kuma na masa tambayoyi.
Maita ƙarya ce, saboda haka a yanzu ba na iya gane maye.
Sarkin mayu dai makarci ne. Hukuma ta yi aikinta na bincike, mun iya gano cewar waɗannan mata da aka yi zargi har aka sa su suka yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba, an zarge su ne ba bisa ƙa'ida ba, an kuma zarge su ne ba bisa haƙƙinsu ba. So sarkin mayu ya gaya wa gidan hakimi cewar in ya ga maye a fuska zai iya gane shi. Ya kuma gaya wa gidan hakimi cewar yana iya ganin hayaƙi a kan maye. To mu da ya zo gurinmu ya ce shi ɗan autan wanzami ne, haka ce ko?
Ba sarkin mayu nake ba, Yahaya wanzam nake, ɗan autan wanzam nake.
Kuma ya gaya mana cewar baya iya gane maye, shi mara lafiya yana iya faɗi. Sai muka tambaye shi, to me ya faru har mara lafiya zai iya faɗi? Tunda shi mara lafiyan nan dama shi zargi yake, shi yake zargi, shi yake tunanin wane ya kada shi, ya kama shi. Kuma nan dan koma baya, magana ake yi ta wata daga cikin waɗanda ake cewa ba su da lafiya ta ce don ta gamu da ɗaya da waɗanda ake zargi. Hukuma ta tambaye ta, dama kin taɓa jin labari an ce wance mai ya ce? Ta ce ta taɓa jin labari. Saboda haka tana gamuwa da ita, amma tana sauka a babur a Albasu ta ji cikin nata ya daina ciwo. Amma dai sarkin mayu ya tabbatar musu da cewa wannan matan maita ce, kuma sun yarda. Na sai muka tambayi sarkin mayu, to kai ina maganin da kake bayarwa, sannan me sinadarin shi?
Akwai itace da na faɗa, ita ce kambar maharba. Ita za a ba su a yi turare a sha, a shafe fuska. Kuma idan aka musu turaren, shi mara lafiya shi ne yake bayani.
To mu a matsayin mu na jagorori na wakilan hukuma muka ce sarkin mayu ya gaya mana wanne irin magani ya bayar. Sai ya ce ya ba da abin da ake cewa kimbar maharba. Ya je ya kawo mana kimbar maharba. Sai sarkin mayu ya ce bai zo da ita ba. Amma da muka je muka bincika jakarsa, sai muka tarar da a cikin jakarsa akwai magunguna da yawa, wanda akwai ɗaya daga ciki. Abin da muka iya ganowa shine baya son ya bamu wannan ciyawar. Wannan ma kuma red flag ne. Abin da muke cewa a bincike ya nuna mana cewa akwai abin da yake ɓoyewa. Saboda haka wannan kimban maharba mun iya ganowa ita ce abar da take juya kwakwalwar mutane. Na abin da ya sa muka zo da shi saboda ya gaya wa al'umma, musamman muna da masaniyar cewa akalla ta hannunsa kadai akwai mutum kusan 25 da aka tabbatar da mayu ne su ta hannunsa. Na farko da ma wanzami, na biyu wannan harkar ma ya ce ba gadar ta yi ba, hayan ta yi. Wato abin da ke faruwa shine rashin adalci aka yi wa waɗanda aka faɗa ma a baya aka ce musu sun yi wannan abu. Kuma wani abu ne wanda ni ba zan ce akwai ba, ba zan ce babu ba, I'm not in the position faɗi haka. Amma abin da nake cewa shine mu a hukumance muna da haƙƙi mu tabbatar da cewar ba a zalunci ɗan ƙasa ba. Sannan an ɗora mana nauyi mu tabbatar da cewar irin waɗannan abubuwan mun sa su a ƙwaryarsu. Kai da kake zargi akan kowaye, kai kake da hujja da zaka kawo hujja da zaka nuna cewar wanan nan da kake zargi shi ya laifi. Haka dokar ƙasar mu ta ce. Waɗanda suka yi wannan zargin su karan kansu mun tambaye su kuma sun kasa kare kansu. Neman abinci yake yi. A neman abincin nan ne yasa matan nan suka yi tsarki kusan a gabansa, suka kuskura baki, kuma aka ba wa yaran nan wannan ruwan ya sha. Wannan maguzancin ne yasa muka ce bari mu zo nan gurin. Ba za hukuma ba ta zara ido ta bar irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Shi da kansa zai tashi ya faɗa, in ma zai taimaka mana sai a fara masa turaren. In ya so sai al'umma su shaida cewar mun samu labari ɗaya daga cikin wadda ake zargi babata ma hawan jini ne ya kashe ta saboda irin wannan zargin da ake masa. Shi sa hukuma ta ɗauko gaba ɗayan Kano Public Complaints, kusan rabin mu muna nan gurin yau. Mun taho nan gurin ne saboda mahimmancin al'umma a idon gwamnati. Hukumar anti corruption ce za ta rinka case ɗin mayu daga ko ina ne a nan ƙaramar hukumar ko a faɗin Kano. Za kuma mu rubuta wa masarautunmu, za mu gaya musu in an sami case ba ƙi muka yi ba. Ba mu ce mutum in yana da complaint kai yayi ba, kowanne irin complaint ne mutum ya zo yayi. Amma magana ɗaukar doka a hannu, tunda a lokacin ban ga mai unguwa ba, amma shi muƙaddas yana gurin, an ce an so a yi tashin hankali ma a wannan yanayin. Abin da ya sa ma gidan hakimi suka shiga saboda tashin hankali da aka so a yi. Mai unguwa tsakar dare aka tashe shi Domin da bai kawo wannan case ɗin ba, ƙila da an je an yi abin da ba shi kenan ba, kuma akan abin da yake babu gaskiya a cikinsa. To ƙa'ida abin da ya kamata mu kulle waɗannan yaran da suka zo, kulle waɗanda duk suka shiga cikin rigingiman nan. To bari mu dawo mu zo nan gurin an kura ƙarya, in ya so kuma sai hukunci ya ɗauki abin da ya kamata yi, sannan kuma mutane su zama su gane izina.